Haihuwa za ta yi kyau, tarbiyya za ta yi kyau, zamantakewa za ta yi kyau, alaƙa za ta yi kyau, hali zai kyau, komai zai kyau. Domin komai na Manzo Allah mai kyau ne, in an bi shi komai zai kyau. To Allah ya sa, muna godiya. To jama'a, nan za mu tsaya haka saboda lokaci ya ƙure. A madadin mu gaba ɗaya muna miƙa ta'aziyya ga Malam Aliyu Ibrahim, Dr. Aliyu Ibrahim Gombe, shugaban Darul Hadis. Malam Aliyu Ibrahim Gombe, shugaban Darul Hadis. Muna miƙa masa ta'aziyya bisa rasuwar ɗansa wanda wani ɗan ta'adda ya caka masa almakashi a inda yake koyar da sana'a. Kuma an gaya mana cewa ma shi yaron yana cikin wanda shi wannan yaron ya ce zo ya dinga koyon sana'a a gurinsa, amma saboda irin halaye na gurɓatattun yara ya masa wannan ta'addanci. Muna kuma fata Allah ya sa tunda an kama shi, a gabatar da shi a shari'a, a kuma tabbatar masa da adalci, kuma a yanke masa hukuncin da ya dace da shi. Nan muna miƙa ta'aziyya kuma haka ga wannan da ya rasa iyalansa da ma wasu ta'addanci da aka yi a baya. Muna ta ba da shawara cewa in dai ana aiki da shari'a, ana adalci, to kowa ma zai samu haƙƙinsa, kuma za a rage wannan kashe-kashe. Ba a daɗe ba wasu 'yan ta'adda suka kashe wani DPO a wajen yankin Rano. Wani ya je masallaci ya kashe wasu suna sallah. Wani ya yanke wa ladani maƙogwaro. Wani ya je banka wa matan aure wuta a gida ya kashe su. Duk waɗannan, wani ya kashe wata ƙaramar yarinya, sa ta a buhu. Yau kuma gashi wani ya zo ya kashe iyali gaba ɗaya. Saboda haka idan ana yin hukunci, mutane suna samun. Yanzu gashi mun je rawa, ba wanda aka wa hukunci. Har yanzu ba mu ji me aka wa wanda suka kashe DPO ba. Har yanzu ba mu ji me aka wa wanda ya je ya cire maƙogwaron ladanin masallaci ba. Har yanzu ba mu ji me aka wa wanda ya je ya bankawa musulmi suna sallah wuta ba. Har yanzu ba mu ji me aka wa wanda ya kashe yarinya ya saka gawarta a buhu ba. Har yanzu ba mu ji me aka wa wanda ya je ya kashe matan aure ba. Har yanzu ba mu ji me aka wa wanda ya je ya kashe abin nan ba. Saboda haka idan ana hukunci, jama'a suna jin hukunci, an ratayewa ne, an bindige ne, an kashe, an filla kanwa ne, to mutane sun san hukunci yana aiki. Mutum ya san komai gatansa, in ya je ya kashe wani, shari'a ta ba da dama shi ma a kashe shi. To muna fata Allah ya kawo mana sauƙi, Allah kuma ya tsare rayuwa. Waɗanda suka rasu, Allah ya ji kansu. Waɗanda kuma suke wannan ta'addanci da sace mutane, Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan aikin ta'addanci. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.